A yau ina so in miƙa saƙon nasiha zuwa ga ɗan uwana musulmi, wato Buba Cotonou. Buba Cotonou, har ga Allah abubuwan da kake aikatawa na nuna son ƙasa da kishin ƙasa yana birge ni. Amma kuma akwai kuskure da kake aikatawa wanda ya kamata a matsayinka na musulmi ka san wannan kuskure ne kuma ka gyara. Hakika duk musulmi ya san cewa addinin musulunci ya haramta zagi. Zagi haramun ne. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslimu fusuqun, ya ce zagin musulmi fasikanci ne. A wani hadisin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu man la'ala walidayya, Allah ya tsine ma wanda ya tsine ma iyayensa. Ta yaya za a yi mutum ya tsine ma iyayensa? Shine mutum ya zagi iyayen wasu. Duk lokacin da ka buɗe baki ka zagi iyayen wasu, to tamkar iyayenka ne ka zaga. Kenan kuma Allah ya tsine ma wanda yake tsine ma iyayen shi. Kenan Buba, ka gani abubuwan da kake yi na son ƙasa, na kishi, na nuna kana kishin ƙasa, abubuwa ne masu kyau, amma kuma zage-zage su ne suke neman su ɓata wannan aiki da kake nan gai. In son samu ne, a matsayinka na musulmi, a matsayinka wanda kake so ka koyi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ka daina zage-zage. Ka daina zage-zage.